Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da wannan tasha tamu mai suna Istanash Voice Coach TV, wato tasha da take kawo mana hanyoyi da dabaru na yadda ake rera waƙa, furucin magana da kuma yadda ake fitar da sauti gaba ɗaya. So alhamdulillahi, Allah ya kawo mu gaba wacce za mu fara sabon aiki, saboda wancan aikin namu mun kammala shi, sai dai kuma ɗan za mu ɗan ringa waiwaye muna ɗan taɓo wasu abubuwan saboda dangane da abin da za mu shiga a yanzu. So mun gama da yadda ake furucin sauti da kuma yadda ake sarrafa shi. Yanzu Allah ya kawo mu gabar da za mu fara sabon aiki, wato na waƙa. Za mu fara aiki akan waƙa, yadda ake yin ita waƙar da kuma yadda ake ƙirƙirar ta, sannan yadda ake rera ta da kuma yadda ake yin wasu dabaru a cikin waƙar domin a ƙara mata armashi, a ƙara mata daɗi da salo da kuma abubuwan da ya kamata. Da ƙirƙirar sabon abu a cikin waƙa wanda zai ba wa waƙar damar jin daɗi da kuma sabunta harkar da kuma hanyar yin waƙar da salon waƙar, har ka gano yadda za ka ringa ƙirƙirar naka salon daban, a ringa cewa wannan waƙar daban take ko kuma a ringa cewa unique take. Farko za mu fara da ma'ana ta waƙa in Allah ya yarda, sannan kuma za mu zo kan misalai na waƙa. Mun ba da misalan, za mu yi ƙoƙari mu dinga bayar da su da sunayensu da kuma ƙoƙarin rera su yadda suke. Domin akwai mutane da dama da suke yin waƙa, idan ka tambayi wani da Hausa wace irin waƙa yake yi, ka haɗa shi da aiki, bai san wace irin waƙa shi ma yake yi ba. Kawai dai yana yin waƙa ne, Allah ya bashi hikima ko fikira yana yin waƙa. Amma idan ka tambayi salo ko kuma irin waƙar da yake yi, saboda su ko waƙoƙin daban da kala-kala ne, kowace da akwai sunanta. To kai wace iri kake yi? Idan ka tambayi wani, to ka haɗa shi da aiki. Abin da zan ce, yawanci waɗanda suka fi sanin irin waƙar da suke su ne masu yin hip hop, rappers kenan a namu na Hausa. Shine wanda ka tambaye shi me yake, zai ce maka shi hip hop yake, hip hop yake yi. Saboda shi ma akwai wani abu da yake nuna cewar a reality ko kuma yake nuna cewar a zahiri cewar wannan ga yadda hip hop yake. So amma da yake a dako da suke kamanceceniya da juna da kuma wani zubin wasu ma kawai wani ɗan abin ne yake caccanjawa. To wani idan ka tambaye shi ainihi ko kuma takamaimai kai wace irin waƙa kake yi, to gaskiya ka haɗa shi da aiki, dole sai dai da inda inda yana ta yin abubuwa. To alhamdulillahi, a yau ba wani tsawaita abu za mu ba, za mu yi ƙoƙarin mu san menene ake nufi da waƙa, menene ma'anar waƙa. Ita dai waƙa a yadda masana suka ringa faɗarta, musamman namu na Hausa, saboda komai mu da muke yi a wannan tasha abin da ya danganci yarenmu ne da al'adunmu na Hausa. So masana sun fassara waƙa ko kuma sun yi bayani akan waƙa, masana daban-daban sun yi bayani akan waƙa, kowa yana faɗar ra'ayinsa da kuma yadda ya fuskanci yadda waƙar take. Gaba ɗaya a dunƙule an tattara a gu ɗaya. Gun da aka tattari shine waƙa dai magana ce ta hikima, ma'ana abin da ya danganci hikima ne gaba ɗaya, ko kuma in ce da Hausa dabara. Hikima Larabci ne gaskiya, da Hausa dai kawai dabara. Abin da nake nufi a nan shine maganganu ne da ake yin su a hikimance kuma a tsare, wannan na bin wannan, wannan na bin wannan. Ana son za a yi bayani akan wani abu ko kuma a nuna wani abu daban. Ake yin bayanin ta cikin hikima yadda za a iya yin amfani da kalmomin da ba a amfani da su ko kuma ba a fiye amfani da su ba a wajen yin magana. Wannan ita ce waƙa. Maganganu na hikima, ana saka maganganu na azanci a ciki da kuma ƙwarewa da hawa da sauka na murya, murya ta hau ta sauka, a cakuɗa shi da kiɗa a wani fannin, a gwama shi da kiɗa, wani lokacin kuma a yi ta babu kiɗa. Amma maganganu ne na hikima da ake saka azanci a ciki, karin magana, ko da ke na ce maganganun azanci sun tattara waɗannan. Wannan ita ce ma'ana ta kalma a dunƙule. Maganganu ne na hikima da ake haɗa su, ake haɗa su domin nuna wani abu, ko kuma ana son a shigar, a sanar da wani abu, ko a tallata wani abu, ko a bayani akan wani abu a hikimance ko a dabarance, Ba tare da an kalli abin direct an yi bayani a kansa ko kuma an ambaci sunansa ba. Wannan shine hikima ko kuma dabara. To in Allah yadda, a bidiyon mu na gaba za mu zo da bayani akan types ko kuma ce examples ko misalai na waƙoƙi. Misalan waƙoƙi, za mu ga kala nawa waƙa muke da ita a yaren Hausa, sannan kuma ga kowace ga sunanta, sannan kuma ga yadda ake ƙoƙarin yin kowace. In Allah da za mu yi ƙoƙari mu dinga kwatantawa, domin idan mun kwatanta, wanda bai san irin nau'in waƙar da yake yi ba, idan an ce ga nau'in waƙa tana da kaza, da akwai nau'i kala kaza, da akwai nau'i kala kaza, ga yadda ake yin ta, to sai ka gane cewar kai ashe ga kalar da kake yi, ko kuma in gwamawa kake, combination kake, ka tsakuro wani sashe daga wancan, ka tsakuro wani sashe daga wancan, ka gwama naka ya zama na kafin da wani abin daban, sai ka san cewar me kake yanzu a cikin me a waye a kware, sai ka san yadda zaka dinga yin abinka cikin kwarewa da kuma nutsuwa. Alhamdulillah. Abin da muka gabatar shine yau ma'anan mu ta waƙa, wanda a tattare muka gan cewar magana ce ta hikima ake cakuɗa su da kalmomin da suka danganci hikima waɗanda ba a fiye amfani da su a magana ta yau da gobe ba, ko kuma za ka iya amfani da waɗanda ake magana da su ta yau da gobe amma masu hikima. Zan ƙara maimaitawa. Waƙa maganganu ne na hikima da ake haɗa su a jera su a fidda wata magana ko kuma wata hikima ta daban ko wata dabara da ake son a nuna wani abu daban. Ana haɗawa da rerawa, shine nace hawa da sauka na murya shine rerawa. Ana gwamawa da kiɗa ko kuma a yi babu kiɗa, ya danganta da yadda aka rera aka rubuta waƙar, sannan sai a zo a rera ta. Da akwai waƙar da take rubutacciya, da akwai wacce ba rubutacciya ba ce. Nan gaba za mu faɗi ko yaya kowanne suke insha Allah. Kada a manta a ci gaba da mana subscribing wannan tasha ta mai suna Istanash Voice Coach TV, wato tasha da take kawo mana hanyoyi da dabaru ne yadda ake yin rubutun waƙa da kuma yadda ake rera waƙa. Kar a manta, ni sunana Isaac Tasiu na CD, wanda aka fi sani da suna Istanash, nake cewa a ci gaba da mana subscribing wannan tasha tamu, ana yada mana ita zuwa wani lokaci, ko kuma ana yada mana ita a cikin 'yan uwa da abokanan arziki. Ina masoya waɗanda suke son su zo akan harkar waƙa? To yau mun ƙaraso gabar da za mu fara magana akan waƙa. A je a gaya waɗanda suke jira, waɗanda ba su yi subscribing ba su yi subscribing, waɗanda suke subscribing kuma su ringa mana sharing, suna sanarwa, suna sakawa a status da DP. Na gode, sai an jima, sai wani jikon idan Allah ya sake haɗa mu.